الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 8 ga watan Zulqada a shekara ta 1439 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 7 a shekara ta 2018 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an da ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau za mu tashi darasi na 35. In ba manta ba, makon da ya wuce muna karatu cikin babu ahwan, babu muwalatil mu'minin, a babu dalil ala dukhuli tawa'ifin min almuslimin aljanna bighairi hisabin wala azab. Haka ne, babin da yake bayani akan shigar wasu ɓangarori na musulmai aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Allah ya sa mu cikin su da rahamarsa. Mun tike da hadisi mai lamba ta 130 daidai, hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi. Da haka za mu tashi hadisi mai lamba ta 131, hadisu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce: kharaja alaina an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito izuwa gare mu. Faqala, sai ya ce: uridat alayya al-umam, an bujiro min da al'umomi, Ubangiji ya nuna min irin yadda zai kasance a filin tashin alkiyama a ranar lahira, na ga yadda al'umomi suke wucewa ta gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane annabi zai zo ya wuce da shi da al'ummarsa, kowane shugaba zai zo ya wuce da mabiyansa. Yau mana da kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace al'umma da shugabanta da jagoranta. Da haka manzo Allah ya ce an nuna mun wannan abu yadda zai kasance tun kafin kasantuwarsa ta yi. Faja'ala yamurru an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ma'a ar-rajul ko ma'ahu ar-rajul, sai kaga annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga cikin annabawa, yamurru ma'ahu ar-rajulu, yana wucewa ta gaban zatin Ubangiji amma da shi da mutum ɗaya ƙwallin ƙwal, domin wasu daga cikin annabawan mutum ɗaya ya imani da su, wannan mutum ɗayan da ya imani da su, da shi kaɗai za su wuce ta gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne al'ummar tasu, shi ne wanda ya gasgata su, shi ne wanda ya imani da su. Wan nabiyyu ma'ahu rajulani, wani annabin kuma ka gan shi tare da mutum biyu kawai. Wan nabiyyu ma'ahu rahatu, wani annabin ka gan shi tare da adadin mutanen da ba su kai 10 ba, domin idan aka ce rahat, adadin da ya fara daga uku ya tike da tara, an gane ko? Akan ce salasatu rahad, arba'atu rahad, khamsatu rahad, sittatu rahad, har zuwa tis'atu rahad. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin. Ba a cewa rahatun wahid, ba a cewa rahatan, ba kuma a cewa asharatu rahat. Rahat yana farawa ne daga uku ya kare da tara. Daka wan nabiyyu ma'ahu rahatu, wani annabin zaka gan shi tare da adadin mutanen da ba su wuce 10 ba. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad, wani annabin ma ba kowa tare da shi, shi kadai zai wuce, saboda ba wanda ya imani da shi. Daka shi kadai zai wuce ta gaban zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Manzo Allah ya ce wa ra'aitu sawadan kathiran saddal ufuqa, can sai na hango taron jama'a ya tare sasani, ya tare inda nake kallo, ma'ana inda mutanen suka tunkaro, saboda yawansu in ka kalla ba abin da kake su. Shine wa ra'aitu sawadan, sai na ga wani duhuwa, alamar cincirin dan jama'a, kasiran mai yawa, saddal ufuka, sun tare sasanin inda suka fito. Yace farjautu an takuna ummati, sai na sa ran ina ma a ce waɗannan al'ummata ne, domin kowane annabi yana fatan ya zama ya samu mabiya da yawa, dan ya ai adadin mabiyanka adadin ladan da zaka samu a wajen Allah. Idan mutum ɗaya ya shiryu ta sanadiyyarka za a ka lada, duk abin da ya aikata na alheri ta sanadiyyarka kana da kamashin lada. To.
To kaga in biyu ne ladan zai fi yawa, in uku ne zai fi yawa, in suna da yawa adadin yawansu adadin kamashanka, adadin ladanka. Shi yasa kowane annabi yana fatan ya zama ya samu mabiya da yawa, domin zai samu kamashin lada mai yawa. Da haka manzo Allah ya ce da na hango cincirin dan wasu mutane da yawa sun taho, sai ne fatan ina ma dai a ce su ne al'ummata. Faqila, sai aka ce da ni hadha Musa wa qaumuhu, wannan Musa ne shi da mutanensa. Wanda wannan ya nuna Annabi Musa an yi imani da shi da yawa, tare da cewa mutanensa mutane ne masu wuyar sha'ani, banu Isra'ilawa kangararru, amma duk da haka dai a cikinsu an samu waɗanda suka yi imani da shi. Thumma qila li, manzala ya ce can sannan ni aka ce da ni unzur, daga kanka kai kallo. Fara'aitu sawadan kathiran sil ufuqa, sai na sake ganin wani duhuwa, wani cincirin dan jama'a mai yawa, saddal ufuqa, sun tare sasanin inda suka tunkaro. Faqila li, sai aka ce da ni unzur hakaza wa hakaza, kalli can kalli can. Yace fara'aitu sawadan kathiran saddal ufuqa, na sake ganin ta wani ɓangaren ma ga cincirin dan jama'a sun tare ɓangaren da suka taho. Faqila, sai aka ce da ni ha'ula'i ummatuka, waɗannan masu tahowan ta nan da can duk su ne al'ummarka. Kaga wannan yana nuna adadin al'ummar manzo Allah sun fi na Annabi Musa, domin shi Annabi Musa ɓangare ɗaya kawai aka ce sun taho saddal ufuka, amma shi manzo Allah aka ce kalli can kalli can, kuma ta ko ina sun cika ko ina. Shi yasa manzo Allah yana fatan wannan, yana son wannan. Shi yasa ya tazaburar da al'ummarsa su yi abin da za su cika taransa, su yawaita masa mabiya, kuma ba da yawan taron tsintsiya wanda Bahaushe ya ce ba shara ba, ba da yawan taron yuyuyu ba, a'a, taro na mutanen gaske, na mutanen ƙwarai. Shi yasa annabi ya ce da maza, ku auri macen da take son ku kuma wacce za ta haihu, domin ina so in yi alfahari da yawan ku a ranar lahira. Idan ka haifi ‘ya'ya biyar masu tarbiyya, mutanen ƙwarai, manzo Allah yana alfahari da yawan ‘ya'yanka, domin duk za a kidan su a cikin al'ummarsa, duk zai samu kamasho na ladan alherin da za su yi sakamakon koyar da ubansu da ya shi kuma ya koyar da su. To da haka da haka. To amma kada mu ɗauka cewa da annabi ya ce mu auri matan da suke mahaifin ‘ya'ya da yawa, ana nufin kuma in mun haife su mu sake su a titi. In mun haife su mun sake su a titi, ‘yan jagaliyar siyasa za su zama. Manzo Allah ba zai yi alfahari da su ba. Manzo Allah ba zai alfahari da ‘yan ganye ba, ba zai alfahari da ‘yan ƙwaya ba. Zai yi alfahari ne da natsatsun mutane masu hankali, masu tarbiyya, masu addini, masu son Allah na gaske da son manzon Allah na gaske ta hanyar yi musu biyayya, ba son baki ba. Ba ka sha ƙwaya ka wuni ba kai sallah ba, kana ta kiɗa kana rawa, in an yi magana ka ce kai masoyin annabi ne. To ta ya za a bambance tsakanin masoyin annabi a nan da kuma masoyin shaiɗan? Kaga ba za a gane ba, ba za a rarrabe ba. Amma shi masoyin annabi sai a ga ɗabi'u kyawawa tare da shi, sai a ga tarbiyya tare da shi, sai a ga addini da sanin ya kamata a tare da shi. To wannan shine masoyin annabi na gaskiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a ce da ni waɗannan su ne al'ummarka. To sannan wa ma'a ha'ula'i, kuma cikin su wannan al'ummar taka da kake gani akwai 70,000, mutum 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisab, za su shiga aljanna babu hisabi. To kaga wannan alfarmar manzo Allah kaɗai yake da ita. Ko da Annabi Musa shi ma ya samu mabiya da yawa, amma shi a cikin al'ummarsa ba a bashi kujera ta mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi ba. Duk wanda zai shiga aljanna cikin al'ummomin sauran annabawa sai an masa hisabi. Amma mu a cikin mu akwai waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi. Allah ka sa mu cikin su. Wannan kuma baya cin karo da faɗin Allah fa amman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bashi littafin sa da hannun dama za a yi masa hisabi mai sauƙi. Nana Aisha ta ce na tambayi Annabi lokacin da yake faɗar wannan, akwai wasu mutane za su shiga aljanna babu hisabi. Na ce to ai Qur'ani ya ce za a yi hisabi mai sauƙi. Menene mahaɗa tsakanin ba hisabi da kuma za a yi hisabi mai sauƙi? Ya ce a'a, duk mumini Allah zai nuna masa ayyukansa. Ga ayyukanka na alheri a dunkule, kuma jimillar ladansu kaza ne. Ga kuma kurakuranka su ma a dunkule, jimillar alhakinsu kaza ne, ladan kuma ya rinjaye alhakin, wuce. Lissafin kawai zaka ji.
Yace to amma kafiri ko ba haka za a yi ba, za a tsayar da shi. Allah zai ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayan mun da su sai an tambaye su daki daki, siɗi saɗaɗa, filla filla, la dalla, rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza kayi kaza, rana kaza ga watan kaza a waje kaza kai da wani kun yi kaza. Haka za a yi ta yi. To kuma duk wanda za a yi masa wannan hisaba zai tsallake ba. Manzo Allah ya ce man nuqishal hisaba udhiba, duk wanda za a yi masa diddigi da bincike a gaban Allah ya shiga bala'i, ya shiga tashin hankali. Yanzu ba wai zancen gaban Allah ba, Road safety su tare ka ka gani zaka sha. A dai jami'an tsaro masu ɗamara akwai wanda suka kai su bincike da diddigi, kawo kaza, kawo fire extinguisher, kawo triangle, kawo kaza, kawo kaza, kawo allura, kawo reza, ka zama baduku kana cikin motar kafa, kawo tocila. Wani ma da na ji a talla a gidan rediyo ana tallan wani maganin ciwon ciki, wai yan Road safety ne suka tare wani, komai sun tambaye shi yana da shi, sai aka ce to kuma kawo maganin ciwon ciki kaza, ya ce to me ya haɗa ni da shi? Suka ce in cikin ka ya kulle fa. Wai an ce wata rana sun tare wani fasto, duk komai aka bincike shi yana da shi, sai aka ce to me yasa kake tafiya kai kadai a mota? Yace ai ba shi kadai ba ne ba, da shi da God da Son da Holy Spirit. Suka ce duk a wannan ƙaramin motar? Aka ya ce eh duk muna tare. Suka ce to kuma kai overloading. Kaga dai wannan yana nuna cewa duk wanda za a bi shi daki daki to sai an masa azaba. To bantana a gaban Ubangiji fa, wannan a gaban ƴan uwanka ne, mutane sun san wani abun, wani abun ba su isa sani ba, amma shi Ubangiji duk abin da ke tare da kai ya sani. Da haka inda ya ce zai bincike ka, maganar ka sha ma bata taso ba, sai dai rahama kawai da jin kai, sai dai rahama kawai da jin kai. Da haka muminai Allah ya musu alkawarin zai musu hisabi mai sauƙi. Hisabi mai sauƙi, manzo Allah ya ce huwal ardu, shine kawai a nuna musu ayyukansu a ce ku wuce, an gama. Amma shi ku kafiri za a tsayar da shi sai an bincika shi, sai an caje shi ciki da bai, ba ku yadda zai escape, ba yadda zai yayi surviving ya tsallake. Allah ya tsare mu. Allah kai mana hisabi mai sauƙi, ka ba mu littattafan mu a hannunmu na dama da rahamarka da jin kanka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuqalu, sai a ci faqila, sai a ce haula'i ummatuka, wannan su ne al'ummarka. Wa ma haula'i 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, tare da su akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi. Mai ruwaya ya ce fatafarraqan nasu, sai mutane suka watse, walam yubayyin lahum, manzo Allah bai bayyana musu suwaye waɗannan mutum 70,000 din ba, ko yaya sifofinsu da kamanninsu suke. Fatadhakara ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ci gaba da bita a tsakaninsu da yi wa juna maimai tare da tuni da matashiya. Me kake gani, suwaye waɗannan? Wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ya ce ni dai ina zaton su ne irin suwa na suwa ne, wannan ya ce ni dai ina zaton su ne irin suwa na suwa ne. Faƙalu, sai wasu daga ciki suka ce amma nahanu, mu dai faulidna fi shirki, an haife mu ne a lokacin shirka, tun lokacin addinin musulunci bai bayyana ba, da haka muna tsammanin ba irin mu ake nufi ba. Walakin na amanna billahi wa rasulihi, duk da cewa dai mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah. Walakin ha'ula'i, sai dai muna tsammanin kila waɗannan mutum 70,000 ɗin su ne hum abna'una, ƴaƴayenmu da muka haifa a cikin musulunci, da haka mu ba ta mu ake ba, kila sai dai ƴaƴanmu. Haka wasu daga cikin sahabbai suka ce. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai labari ya ishe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da suke faɗa. To da haka sai ya zo zai raba gaddama ya faɗi suwaye. Faqala, sai manzon Allah ya ce humul ladina la yatatayyaruna, ku sani su waɗannan wanda za su shiga aljanna 70,000 babu hisabi babu azaba, su ne mutanen da ba sa camfi. At-tatayyur shine camfi da tsuntsaye, asali min at-tayr, at-tayru shine tsuntsu. To a lokacin da larabawa suke halin jahiliya kafin bayyana musulunci, suna yin camfi da tsuntsaye, musamman tsuntsaye 'yan dangi.
In aka ce tsuntsaye 'yan dangi, waɗanda ba sa tafiya ɗaiɗaikunsu, irin dangin balbela, dangin benu, an gane ko, waɗanda ba za ka gansu su kaɗai ba, kullum a cikin dangi suke. To irin waɗannan tsuntsayen, idan Balarabe a da yana son ya yi wani abu, yana so ya gane abin da nasara ko babu nasara, to sai ya sammako ya je bishiyar da waɗannan tsuntsayen suke kwana da sanyin safiya da asusuba, sai ya je ya girgiza bishiyar ko ya musu tsawa. To in suka tashi gaba ɗayansu sai suka yi gabas, to wannan abin akwai sa'a, sai ya je ya yi. Idan kuma da suka tashi sai suka yi yamma ko suka yi hagunsa, to ba zai wannan abin ba, domin wai a camfinsu babu sa'a. To daga nan suka fara camfi. Asali camfi da tsuntsaye ake yi, da tafiya ta tafiya kuma aka samu faɗaɗuwar al'amura, ya zama ana camfin har da wani abu ba tsuntsu ba. To amma saboda asalin camfi da tsuntsu ake, shi yasa zaka ga Larabawa har gobe suna kiran camfi da suna at-tatayyur. Shi yasa zaka ga annabawa da yawa daga cikin mutanensu sun camfa su. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum. A cikin Suratu Yasin, kafiran Suratu Yasin suka ce da annabawan Suratu Yasin: inna tatayyarna bikum, mu fa mun yi camfi da ku, kun zo mana da shu'umanci, kun zo mana da sharri. La in lam tantahu, in ba ku daina abin da kuke faɗa ba na cewa a daina bautar wani sai Allah, lanarjumannakum, za mu kashe ku da jifa, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wallahi za mu yi muku azaba mai raɗaɗi. Qalu, sai annabawa suka ce da su: ta'irukum ma'akum, camfin ku ya ƙare akan ku. To haka Annabi Musa, qalu ya Musa, qalu inna tayyarna bika wa biman ma'ak, suka ce mun yi camfi da kai da kuma wanda suke tare da kai, ma'ana duk wani sharri da ya same mu ku kuka jawo mana, zuwan ku ya fara mana da wannan. Shine Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu. In mummunan abu ya same su sai su jingina abin ga Musa da wanda suke tare da shi. To haka nan kafiran Makka sun yi camfi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana lokacin da annabawa suke wa mutanen su wa'azi, ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina bautar gumaka, ku bauta wa Allah, in annoba ta sauka sai su ce wannan wa'azin naku ya jawo mana, kun fusata gumakanmu. Da ba ku ce a daina bauta musu ba, da ba su yi fushi ba, da bala'i bai sauka ba. Da daka dai wannan shine asalin at-tayr, wanda zai shiga aljanna da kyakkyawan matsayi, free ticket, free of charge, babu hisabi, babu azaba, lallai sai ya kuɓuta daga me? Camfi. Kenan wannan ya nuna camfi yana daga cikin manya-manyan me? Zunubai. Yana daga cikin manya-manyan zunubai. Kuma wannan ya nuna har a cikin musulmi ana iya samun masu me? Camfi. To amma matsalar shine in musulmi yana camfi to bayi da damar ya samu cikin shiga aljanna ta falan ɗaya, babu hisabi babu azaba. Ta yi ya shiga aljannar amma sai bayan an masa hisabi, ta yi ya shiga aljannar amma bayan an masa azaba. Amma matuƙar kana camfi to ba ka yi ba damar shiga aljanna ta falan ɗaya. In ko ba ka yi to kana cikin waɗanda za su shiga aljanna ta falan ɗaya babu hisabi babu azaba, tare da cika sauran sharuɗa wanda za mu faɗa a nan gaba. Yana daga cikin camfin da za ka samu yau musulmi suna yi, idan mutum ya yi aure, da yin aurensa sai arziki ya ta zuwa masa, sai a ce ya matar meme farar kafa. Kaga wannan camfi ne. Da kuma yana yin aure sai ya gamu da karayar arziki da kaza da kaza, sai a ce me? To haka. Ko a ce mai rariyar hannu, duk abin da ka taba baya albarka, rariyar hannu ce. To ina hannu ina rariya. Ko idan ka wayi gari ka fito daga gidan, kana fitowa sai kuka gamu da wani mai tawayar halitta, ko makaho ko kuturu ko gurgu, sai a ce to ranar ba sa'a. Musulmi da yawa suna yin wannan, an gane ko? To wannan ma yana daga cikin camfi. Wajibi ne musulmi su guji camfi. Camfi asalinsa ɗabi'a ce ta maguzawa. Addinin musulunci bai yarda da camfi ba. Duk abin da ya same ka Allah ya kaddara maka zai same ka. Duk abin da kaga bai same ka ba Allah bai kaddara zai same ka ba. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Amma kafirai, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sai Allah ce qul kullun min indillah fama li ha'ula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha. An gane ko? Sannan ma asabaka lam yakul liyukhdi'ak wa ma akhtaka lam yakul liyusibak. Duk abin da kaga ya same ka tun Allah bai halicce ka bai kaddara zai same ka. Ko.
Kuma babu gudu ba ja da baya, wannan abin sai ya same ka ko ina kake. Duk abin da kaga bai same ka ba, daman Allah bai kaddara maka rabanka ba ne. In duk duniya ta taru za ta baka shi, bata isa ta baka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin rubutun kaddara tuni an ɗauke shi daga kan takardar rubutun, har ma takardar ta riga ta bushe tun ran gini tun ran zane. To da haka dai canfi bai da kyau. Manzo Allah ya ce humul ladina la yatatayyaruna, su ne waɗanda ba sa canfi, mazan su da matan su. To kalmar la yatatayyaruna kaga ba kabila aka faɗa ba, ba suna aka kama ba, me aka faɗa? Sifa, sifa ce ta aiki. A cikin allazina la yatatayyaruna, wanda ba sa canfi, akwai Larabawa, akwai yan Afirka, akwai Turawa, ko ba haka ba? Akwai maza, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai yara. Sifa ce kowa zai iya samu, riga ce ɗinkakkiya, duk wanda ya sa ta yi mar, ko ba haka ba? Amma inda an ce da suwana ne, da suwana ne, da suwana ne, to da magana ta ƙare. Yanzu ko sa rai ba za ka yi ba. Amma yanzu ni da kai za mu iya sa rai. Abin da ya rage shine mime mu sifantu da sifar da aka sifanta masu ita da shi. Duk wanda ya kaza kaza, sai kai ƙoƙari ka yi. Da haka humul ladina la yatatayyarun wala yastarqun, kuma ba sa neman ai musu tofi. An gane ko? Wala yastarquna, ba sa neman ai musu tofi. Domin lafazin al-istirqa shine talabin ruqya min al-ghairi, neman wani ya maka tofi. To a nan ba ta aka yin tofi laifi ba ne, ko ka nemi wani ya maka tofi kayi laifi ba, a'a. Manzo Allah yana wa kansa tofi, yana wa wasu tofi. An gane ko? Kenan kaga yin tofin ko kai wa kanka ko ka nemi wani ya maka ba laifi ba ne. To amma su waɗannan mutanen sun kai wani maleji na imani, in kaga suna tofi sai dai su wa kansu, amma su nemi wani ya musu ba sa yi. Saboda me? Saboda gudun kada su roki wani Allah, tare da cewa a ɓangaren abin da ma bai haramta ba ne. To amma mutum idan imaninsa ya kai wani maleji, zaka ga yana taka tsantsan, hatta wasu abubuwan na halal baya yi. Bahaushe ya ce wai ana barin halal ko dan kunya. An gane ko? Da haka su waɗannan mutanen sifarsu ta biyu ba sa neman wani ya musu tofi. Malamai suka ce in cuta cuta, in suka yi wa kansu addu'a, in Allah ya ba da lafiya shikenan, in bai bayar ba wani ma ba zai ji ba. Dan kada su gaya wani ya zama kamar suna kai kukan Allah wajen wani. Sun ɗauki dangana, sun ɗauki ƙaddara. Wannan kan matsayi ne na imani, ba kowa ke da shi ba. Kada wani ya ji a ce ba sa tofi ya ce to shikenan mu ma mun kulla daga yau ba za mu sake ba. Ciwo ya zo ya ɗan ya kalallafe ka, kuma ka zo kana wayyo Allah, wanda ka je kai tofinka ko ka nemi a yi maka tofi. Malamai suka ce lafazin istirqa zai shiga ƙarƙashin sama neman magani su sha. Su ba sa shan Panadol, ba sa shan Kafinol, ba sa shan komai. Ciwo in ya warke ya warke, in ba zai warke ba sun ɗau ƙaddara. Amma wani ya san suna cikin wata damuwa ma ba sa yi. La yastarquna, ba sa neman tofi, amma ba wai ba sa yi wa kansu ba, a'a nema ne daga wajen wanin su ba sa yi. Wala yaktawuna, kuma ba sa magani da wuta, shine lalas ko sakiya. Lalas, mutanen da idan cuta ta kici ta cinyewa, yana daga cikin hanyoyin da suke bi su yi maganinta sai su yi lalas. Lalas shine a sa ƙarfe a wuta ya zafi ya zafi, sai a zo daidai inda ciwon yake sai a ɗana. To in dai aka yi haka su mujarrabe ana warkewa. Duk da cewa lalas hanya ce ta magani, amma addinin musulunci baya santa, saboda ta yi kama da azabar Allah, kwaikwayon Allah, domin Allah shi yake azaba da wuta. Kuma manzo Allah ya ce la tu'azzibu bi azabillah, kada ku yi azaba irin ta Allah. Shi yasa haramun ne aiwa mutum mai shokin, haramun ne a kona mutum da wuta ko dabba ma, domin kwaikwayon Allah ne cikin abin da shi kadai yake iya yi, shi kadai yake banta da yi. To da haka su waɗannan bayin Allah sun yadda da su yi magani, amma banda maganin da ya shafi mu'amala da wuta, banda maganin da ya shafi mai mu'amala da wuta. Shine wala yaktawuna, ba sa yin alkayyu. Alkayyu shine abin da Bahaushe ke cewa lalas. Ko a ƙasar Hausa akwai wani magani na basar da ake yi da wuta ko? Akwai dai nau'ukan magunguna da yawa mu kanmu a ƙasashenmu da ake yi da wuta, ko ka ce sakiya ko ka ce lalas, duk ana faɗa da Hausa. To dai su waɗannan mutane na daga cikin kamanninsu ba sa yin irin wannan, ma'ana su ba su yadda ba su yi magani da wuta. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma ga Allah suke dogaro, ma'ana sun cika masu imani, domin muminin ƙwarai shi ke dogaro ga Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Qalu 'ala Allahi tawakkalna. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Daka at-tawakkul ga Allah ake yi. To sannan tawakkali, dogaro ga Allah, baya cin karo da riko da sababi. Dogaro ga Allah shine miƙa masa wuƙa da nama cikin duk abin da ya dame ka ko cikin dukkan abin da ya shafe ka. To amma wannan baya cin karo kuma da kai ma kai riko da sababi. Amma ka sani cewa sababinka ba shi ke baka ba, Allah ne ke baka. Yanzu baka da lafiya sai ka sha Panadol dan ka me warke. To amma Panadol ne ya warkar da kai da ka warke ko Allah? Amma Panadol menene? Sababi ne. Allah bai hana mu mu riko da sababi ba, amma abin da ya ce da mu shine kada mu yadda sababi ya shige mana rai sama da me Allah. Mu fi ɗaukar sababi da muhimmanci sama da dogaro ga Allah. Ka ji cewa da ka sha Panadol sai ka warke, a'a, kenan Panadol ne a tunaninka yake warkarwa ba Allah ba. To sannan baya daga cikin tawakkali kuma sakaci. Akwai wanda yake ɗaukar sakaci kuma a matsayin tawakkali, ya ƙi yin abin da ya kamata ya ce Allah zai yi, ko ba haka ba? Irin yadda Bahaushe yake, mu yi sakaci, mu yi sakaci, in an yi magana a ce Allah ne ya kawo. Ya hau motarsa babu burki sai ruwan kumfa, ya kaɗe mutane ya ce Allah ne ya kawo tsautsayi, bayan ya ƙi ya sa man burki. An gane ko? Ya ƙi sana'a kuma ya ce Allah ya kawo kuɗi. To ya za Allah ya kawo kuɗi ba kai sana'a ba? Duk wani abu da ka sani Allah zai baka, yana iya baka ba tare da sababi ba, amma ganin damarsa ya ce me mu yi riko da sababi. Da haka sababi yana da matuƙar muhimmanci. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan taguwarsa. Annabi yana cikin masallaci sai ya ce, ya ma'aikin Allah, in sake ta in dogara ga Allah ko in daure ta in dogara ga Allah? Sai annabi ya ce, daure ta ka dogara ga Allah. Kenan kaga sababi baya cin karo da me? Tawakkali. Tawakkali baya cin karo da sababi. Amma yanzu ka zauna ƙofar, ka kwanta ƙofar gidanka a buɗe ka ce Allah ya tsare, kuma baka rufe ƙofar gida ba. To kaga in barawo ya shigo ya saci kaya ko ya maka wani abu ko ya ma ta'addanci, to kai ka ja. Kuma Allah ba bai tsare ba ne, kai ne baka ba hanyar da za a ba a tsare kan ba. Ba kana jin yunwa kuma ka ce Allah ka kosar da ni, a'a, ka ci abinci sai kuma kai addu'a, to sai Allah ya sawa abincin albarka sai ka koshi. Da haka ya ƴan uwa mu fahimci wannan. Da haka su waɗannan bayin suna matuƙar dogaro ga Allah. Faqama Ukasha ibn Mihsan, sai Ukasha dan Mihsan ya tashi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, aminhum ana ya Rasulullah, shin ni ma ina daga cikin su ya ma'aikin Allah? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce eh. A wata ruwayar, udullaha an yaj'alani minhum, roƙan man Allah ya sani a cikin su. Sai manzo Allah ya ce anta minhum, kana cikin su. Qala faqama akharu, mai ruwaya ya ce sai wani mutum ma ya tashi sai ya ce aminhum ana, ni ma ina daga ciki. Faqala, sai manzo Allah ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Mun faɗi dalilin da yasa manzo Allah ya rufe ƙofar, domin an buɗe ta 70,000 kujerar da tuni an gama rabar da ita. To yanzu da mu sai dai mu karanta karatun tabarrukan dan neman albarka, amma ba dan sa rai ba. Amma yanzu kaga mun karanta da neman albarka kuma da sa rai. Allah madaukakin sarki ya sa muna ciki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu na 76, shine kitabu dibbi, babi na 42, shine babu man lam yarqi. Hadisi mai lamba ta 132, hadisu Abdullah ibn Mas'ud, hadisin Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama fi qubba, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wata rumfa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce atardawna an takunu rubu'a ahli aljanna, kuna so ku zama ɗaya bisa ɗin ‘yan aljanna? Mana Allah ya kasa ‘yan aljanna gida huɗu ya ba da kaso ɗaya a ce duk daga cikinku ne, kuna son haka? Al'ummomi fa suna da yawa a duniya. Kafin mu an yi al'umma guda 69, mu ne cikon na 70, kuma daga mu ne na ƙarshe. Al'umma ɗai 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 manzo Allah ya ce a duniyan nan Allah ya yi 69, mu ne cikon na 70, kuma daga mu ba za a sake ba. Adadin al'umma 70 Allah zai a duniya. Da mun gama mun ƙare, an gama duniya, rufe ta za a yi. To amma a cikin 69 nan Mu cikon na 70 a kasa adadin 'yan aljanna a ba mu kujera ɗaya bisa uku huɗu, su sauran 69 a raba musu kujera uku. Ma'ana mu ɗauka cewa wanda za su shiga aljanna mutum 100 ne, to mutum 25 cikin 100 mu ne, 75 kuma a kasa a sauran. Muna son haka? Manzo Allah ya tambayi sahabbai, qulna, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai muka ce na'am, eh muna so. Qala atardawna an takunu thulutha ahli aljanna? Manzo Allah ya ce duk da haka kuma bari a yi muku ƙari, kuna son ku zama ku ne one third, ɗaya bisa ukun ‘yan aljanna? To idan aka ce ɗaya bisa uku ya fi me? Ya fi ɗaya bisa huɗu, ya fi ɗaya bisa huɗu. Ma'ana kenan kamar an samu ƙari na adadi. Ƙulna, sahabbai suka ce na'am, muka ce eh. Ƙala, sai ya sake cewa a tardauna an takunu shatara ahlil janna? Kuna so a raba ma 'yan aljannan gida biyu, a ba ku kaso ɗaya, ya zama ku ne rabin 'yan aljanna, sauran al'umma 69 kuma su ƙare a rabi a kakkasa musu? Kuna son haka? An gane ko? Kaga dai an sake ci gaba. Qulna na'am. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai muka ce eh. Kala, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Wallahi ni ina sa ran ku ne rabin yan aljanna. Ma'ana cikin al'ummomi, al'ummar manzo Allah ita za ta fi kowace al'umma yawan yan aljanna, yawan yan aljanna, har sai mun kai mun kwakwashe rabin cikin aljanna duk mu ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika annal jannata, amma fa ku sani duk da haka cewa ita aljanna la yadkhuluha illa nafsun muslima, ba wanda zai shige ta sai ran da yake musulmi. Ma'ana sai musulmin gaske shi yake shiga aljanna. Da haka kai ƙoƙari ka zama musulmin gaske, in ba haka ba duk da an ce mu ne rabi, banda kai a ciki. To kaga ko ai da babu ai me ake cewa, ai da a gidan wasu gwanda a gidanku, da a gidanku ma gwanda a ɗakin ku, da a ɗakin ku ma gwanda kai. So so ne amma son kai yafi, haka Bahaushe ya ce. To kuma in me amfanin baɗi ba rai, duk an shiga kai ne baka shiga ba, kaga kai gari yawa ya. Da haka mu yi ƙoƙari mu cika wannan sharaɗi don mu shiga aljanna. Ita aljannar aiki ne, sai kuma alfarma ta biyo baya. Ƙololuwar alfarma ita ce rahama Allah, ita kuma ba ta yiwa sai ka yi aiki. Amma kawai ka miƙe kafa ka shantake ka ce Allah zai ma, a'a, ka yi aiki, ka yi iyayenka, sai Allah ya cika ma sauran. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Daka la yadkhuluha illa nafsun muslima, ba mai shiga aljanna sai wanda yayi musulunta, sai musulmin ƙwarai, namiji ko mace. Wa ma antum fi ahli shirki, kuma manzo Allah ya ce yawan ku in an hada da mushrikai ba za ku kasance ba illa ka sha'ratil bayda'a fi jildi sauril aswad, face silin bakin gashi ƙwaya ɗaya a gadan bayan bakin sa. Ma'ana yawan da al'umma suka yi mana, tasirin da za mu a cikinsu bai wuce na silin bakin gashi a gadan bayan bakin sa ba. Yanzu a ce ga wani sa fatar jikinsa bakin irin, ka ɗauko silin gashi fari ƙwaya ɗaya ka jona a jikinsa, to iya wannan shine misalin adadinmu in an haɗa mu da sauran al'ummomi. Domin ka kalli fa mu an ce mu ɗaya ne, su kuma fa 69. Ai kaga tazarar tana da yawa. Haka manzo Allah ya ce duk da haka ku sani ku in an haɗa ku da sauran mutane, yawan ku bai wuce na silin bakin gashi a silin farin gashi a bayan bakin sa ba. Aw ka sha'rati sauda, ko kuma a ce kamar bakin gashi fi jildi thawril ahmar, a jikin sa wanda yake ja ba. Ma'ana idan sa ya zama ja, to ka ɗauki bakin gashi ka jona a jikinsa, to wannan inda bakin gashin ya tare shine kamar adadin yawan mu in an hada da adadin sauran al'ummomi. Abin nufi dai sun ninka mu ninkin ba ninkin da Allah kaɗai ya san adadin yawansa. To amma tare da haka mu za mu fi su shiga aljanna, saboda a cikin mu an fi samun musulmai, an fi samun muminai, an fi samun masu imani sama da dukkan sauran al'ummomi. An gane ko? Yanzu ka kalli duniya a zamanin Annabi Nuhu, cike da mutane, amma musulmin guda bakwai ne. Ƙololuwar maganar da malaman tarihi suka faɗa ta fuskar yawan population ɗin musulmi a zamanin Annabi Nuhu mutum 70. Shi yasa Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Ɗan kaɗan suka yi imani da annabi Nuhu. To wani annabin ma a zamaninsa gaba ɗaya mutum ɗaya ya yi imani, wani annabin mutum biyu, wani annabin ma a zamaninsa har ya gama wa'azinsa ya koma ga Allah ba wanda ya musulunta, shi kaɗai ya zo, shi kaɗai ya koma. Shi yasa a ranar lahira shi kaɗai zai wuce ta gaban Allah ya shiga aljanna, su kuma a ingiza ƙiyarsu a yi wuta da su. Allah ya tsare mu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 81, Kitabur Riqaq, sai kuma a babi na 45 shine babu kaifal hashr. An gane ko? To wannan shine ƙarshen babin da muka karanta a baya. Babi na gaba da shi mala ya ce babun qauluhu yaqulu Allahu li Adam, babin da yake bayani game da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da ya ce Allah zai ce da annabi Adam, akhrij ba'than nari min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'in. Ubangiji a ranar lahira zai ce da Adamu, tashi ka fitarwa da wutar rabanta daga cikin ‘ya'yanka. To manzo Allah ya faɗi wannan, Allah zai gaya wa annabi Adamu wannan a ranar gobe alkiyama, a filin tashin alkiyama. To babin da yake magana game da wannan maganar da Allah zai gaya wa annabi Adam. Annabi Adam zai tambayi Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, menene rabon wuta a cikin al'ummata ko a cikin ‘ya'yana? Sai Allah ya ce duk cikin 1999 ‘yan wuta ɗaya ne ɗan aljanna. Haka za a rinka irgawa. Kan a sa mutum ɗaya aljanna sai an ɗebi mutum 999 an jefa a wuta, sai a ɗauki ɗaya zakka sai a sa aljanna. Haka za a yi lissafi. Tashin hankalin shine kada ka zama cikin 999 can da za a yi can da su. Ka yi iya ƙoƙarin ka iyayenka ka zama cikin ɗayan da zai yi surviving daga 999 da kuma za a jefa a wuta. Allah ya tsare mu. Hadisi mai lamba ta 133, hadithu Abi Sa'idin, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu Allah, Allah madaukakin sarki zai ce a ranar tashin alkiyama, ya Adamu, ya kai Adam uban halitta, uban ‘yan Adam. Fa yaqulu, sai annabi Adam ya ce da Allah, labbaika wa sa'adaik, amsawarka bayan amsawa ya Ubangiji, arzikinka bayan arziki ya Ubangiji. Wal khairu fi yadayk, dukkan alkhairi yana ga hannayenka ya Ubangiji. Qala, manzo Allah ya ce, yaqulu, sai Allah ya ce da annabi Adam, akhrij ba'athan nari, fitar da rabon wuta daga cikin ƴaƴanka, daga cikin zuriyarka. Kala, sai Adam ya ce da Allah, wa ma ba'thun nari, menene rabon wuta cikin ƴaƴana da zuriyata? Kala, sai Allah ya ce, min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atin wa tis'in, cikin dukkan 999 su za su shiga wuta, mutum ɗaya kuma shi zai shiga aljanna. Ma'ana lokacin da za a rinka shigar da mutane wuta da aljanna, dubu za a rinka ɗaukowa, rafan mutane kenan, dami dami, duk dami mutum 1000. To idan aka ɗebo dami guda a cikin mutum dubun nan, ɗaya ne mai kyau sai a yi aljanna da shi, 999 sai a wuta da su. Duk zare ne ta masu fata ko? Duk zare ne. Allah kar ka sa mu cikin zare, ka sa mu cikin masu kyan nagarin, masu amincin wanda za su shiga aljanna da rahamarka. Da haka haka za a yi ta yi har sai an gama shigar da kowa ajinsa, kowa gidansa, ‘yan wuta su shiga wuta, ‘yan aljanna su shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zaka hina yashibu sagiru, a wannan lokacin ne yara ƙanana za su yi farfara saboda tashin hankali. Shine Allah ya ce yawman yaj'alul wildana shiba, ranar da zaka ga yara saboda bala'i da wahala sun yi farfara. To a ranar alkiyaman ma, a lokacin da za a fara shigar da 'yan wuta wuta, 'yan aljanna aljanna, a lokacin ne za ga yaro kila wanda barin cikinsa ma akai, kila bai zo duniyar da rai ba, kila yana ƙarami ya mutu, amma a wannan lokaci tun furfura za ta fito masa. Domin dama yana daga cikin abin da ke jawo furfura fargaba da tashin hankali. Kar ka ɗauka duk wanda ka gan shi da furfura tsoho ne, a wata ta fargaba ce, wata ta tsoro ce. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam furfurarsa ba ta tsufa bace, furfurarsa ta fargaba ce da tsoro. Domin sahabbai suka ce rana tsaka kawai muka ga manzo Allah ya yi furfura, ba mi aune ba. Sai suke tambayarsa, me yasa kai furfura? Sai ce shayyabatni hudun wa akhawatuha. Suratu Hud da ƴan uwanta ne suka sa ni furfura. Tashin hankalin da Allah yake bani labari a ciki shi yasa ni furfura. Irin su iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba Khafidatu rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. To da haka wannan yana nuna cewa fargaba da tashin hankali yana sa mutum mai tsufa. Haka nan wahalar rayuwa. Yanzu inda za a je ƙauye a ɗauko wani sa'anka, kai a nan ka yi shekara 60 rangyangen ko? Amma shi yanzu in aka ɗauko zagen shi tukub ya tsufa. Saboda me? Saboda ƙarancin kayan gina jiki da kuma wahalhalun rayuwa da wahalar aiki. Da aka sai kaga mutanen karkara sun fi saurin nuna tsufa akan mutanen me? Binni. Binni. Alamun tsufa sun fi bayyana a game da wanda yake shan wahala sama da wanda yake ɗan jin daɗi. Duk da mu ma abin ba daɗin muke ji ba. In dai binni na Najeriya ne, ina wani daɗi a cikinsa? Ba dai gyaran Allah ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a wannan lokaci ne zaka ga yara ƙanana sun yi furfura. Kuma shine lokacin da Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, lokacin da dukkan wata mace mai ciki za ta haife cikinta. Domin akwai macen da za ta mutu da ciki, cikin bai kai a haife shi ba, wata ciki wata ɗaya sai ta mutu. Kai wata ma da ta mutu ba a san ma tana da ciki ba, ku da ta mutum ba ku san tana da ciki ba, amma shi Allah ya san tana da ciki. To wannan cikin ba za a batar da shi ba, ba za a bata shi ba, yana nan a jikinta, da shi za ta tashi a alkiyama. To a wannan lokaci da za a zo ana raba tikitin shiga aljanna da wuta, duk wata mai ciki sai ta haihu. Idan kaga wannan ya nuna cikin abubuwan da za su faru a filin tashin alkiyama akwai haifa-haifa da za a yi. Yanzu akwai wani yaron da cikinsa ne ya zo duniya amma ba a haife shi a duniya ba, sai an je lahira za a haife shi. Shine Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. A wannan ranar duk wata mai ciki sai ta haihu. Wa taran nasa sukara, a wata kira'ar ta Kisa'i wa taran nasa sakra, da sukara da sakara duk jam'i ne na me? Sakran, ala wazani fa'alan. An gane ko? Yawwa. To da ka dai zaka ga mutane sukara suna yin ɗabi'u irin na masu maye, suna tangaɗi, suna sumbatu, suna haɗa hanya. To amma fa ba ƙwayar suka sha ba, ba giya suka sha ba, ba Benylin ko totalin ko kodin suka sha ba. Shine Allah ya ce wa mahum bi sukara, magagin nasu ba na maye ba ne, ba na ƙwaya ba ne, walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce ta tsananta. Domin idan azaba ta yi azaba, hankali yakan bar jikin ɗan adam, sai ya rinka ɗabi'a ta kamar ya sha ƙwaya, amma ba ƙwaya ya sha ba, wuya ce ta wuya. An gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mai ruwaya Abdul Sa'ad dan Abu Sa'id al-Khudri ya ce fashtadda zalika alaihim, lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan magana, magana ta yi wa sahabbai tsanani, kowa hankalinsa ya tashi. Faqalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyuna zalikar rajul, daga cikinmu wane ne wannan mutumin ɗaya da zai rinka shiga aljanna ana sa 99 wuta, 999 wuta? Ma'ana wannan ɗayan da zai rinka shiga aljanna ya kamanninsa suke, wani aiki yake yi, dan su san kamannin, su san aikin, dan su yi, dan su samu tsira. Da ka suka tambaya. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su abshiru, albishirunku, ku kwantar da hankalinku, fa inna min ya'juja wa ma'juja alfan, dubu za a rinka ɗebowa daga Yajuju wa Majuju, wa minkum rajul, ko kuma a ɗauki ɗaya daga cikinku. Domin wannan ya nuna Yajuju wa Majuju yawansu Allah kaɗai ya sani, sun fi adadin ‘yan adam ninkin ba ninkin ba ninkin da Allah ya san adadinsa. Duk ɗaya da cikinmu a matsayin dubu yake a cikinsu, kaga sun ninka mu kenan sama da me sau dubu. Duk ɗaya daga cikinmu a madadin dubu yake a cikinsu. To sannan kuma su wasu mutane ne kamar yadda muka faɗa masu ɗabi'ar wasu daga cikin tsuntsaye, su ma ɗabi'ar dangi suke, ɗabi'ar tumaki. Kaga tumaki ba sa tafiya ɗaiɗaikunsu, dangi dangi suke tafiya ko? To haka Yajuju wa Majuju duk wannan yawan nasu tare suke tafiya. In ɗaya ce yana jin kashi, duk sai an tafi raka shi. In ɗaya zai tafi kasuwa, duk sai an tafi raka shi. In ɗaya zai sha ruwa, duk sai an tafi raka shi. Da haka ba yadda za a yi a iya zama da su. Duk wani faɗan ƙabilanci da kasan yana faruwa yau a duniya, da Yajuju wa Majuju da kowa ya ɗanɗana kuɗarsa, dan ba wanda ya kai su ƙabilanci, kwaf ɗaya za su yi wa kowa a duniya.
Shi yasa lokacin da Allah zai buɗo su a duniya su shigo, kowa kwashe shi za a yi, domin da sun shigo kwalam za su lankwame kowa. Suna da zafin kabilanci, suna da haɗin kai, suna da kaza, kuma ga su mugaye, suna da ƙarfi. Inna Yajuja wa Ma'juja mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a ban ƙasa. To shi yasa Allah madaukin sarki ya shiga tsakaninmu da ya mana katangar ƙarfe da su. Da haka manzo Allah ya ce idan alkiyama ta zo, za a buɗe inda aka tsare su su shigo duniya a cakuɗa. Lokacin da sarki Zulƙarnaini ya katange inda suke yi katangar ƙarfe, sai ce hadha rahmatun min rabbi, wannan katangar da ne muku ku ƴan adam rahamar Allah ce, domin za ta tsare Yajuju Majuju ba za su rinka tsallakowa cikin ku suna cutar ku ba. Amma kar ku ɗauka wannan katangar kuma har abada ce, a'a. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan lokacin da alƙawarin Ubangiji na yayi zai zo, shine alƙawarin tashin alkiyama, lokacin rusa duniyar ma baki ɗayanta. In lokacin ya zo, ja'alahu dakka'a, Allah zai mai da ƙasar katangar ta zama garin buɗiɗis, ya dake ta. Wa kana wa'adu rabbi haqqan, alƙawarin Ubangiji na kuma gaskiya ne, lokacin zai zo. An gane ko? To a lokacin in sun zo an cakuɗa duniya, an gama gwagwarmayar da za a yi, an tafi lahira, to kuma sai a zo zancen shiga wuta, sai a zo zancen tinke, yar tinke layi, kowa ya bi ɗan uwansa. To sai a tarkata su, in an ɗebo 999 daga cikinsu, sai a ɗauki ɗaya kuma daga cikin ‘yan adam, su 999 daga cikinsu a sa a wuta, mu kuma ɗaya daga cikin masu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa minkum rajul, thumma qala, sannan sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, inni la atma'u an takunu thulutha ahli aljanna, duk da haka ina sa ran ku ne za ku zamo ɗaya bisa ukun ‘yan aljanna. Ƙala mai ruwaya Abu Sa'id al-Khudri ya ce fahamidina Allah, sai muka gode wa Allah da muka ji haka, wa kabbarna, muka yi kabbara. Kaga asalin idan abu ya burge kenan ana darasi mutane su yi me? Kabbara. Kabbara tana da asali. Manzo Allah tun zamanin sa in abu yayi wa sahabbai daɗi a lokacin da yake karantar da su sai su kabbara, kuma baya hana su. Da haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce fahamidina Allah wa kabbarna, muka gode wa Allah muka yi kabbara. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, inni la atma'u an takunu shatara ahli aljanna, lallai ni ina tsammanin za ku zama ku ne rabin yan aljanna. Inna mislakum fil umami, domin ku sani yawan ku in an hada da sauran al'ummomi, kamar sali sha'ratil bayda, kamar misalin farin gashi ne, fi jildi thawril aswad, a jikin fatar sa wanda yake bakin kirin, awir raqamati fi zira'il himari, ko kace dan tabo da ke fitowa a dantsan jaki. Sau da dama jaki baka raba shi da wani dan tabo, wani wajen da zaka ga kamar abin nan, kamar me zaka ce, kamar kora a jikin dan adam, baya gashi, saboda ɗabi'ar ɗaura masa siddi da ake da ayyukan wahala, baka rasa shi da irin wannan. To wannan abin shi ake kira da raqama, shine qit'atun bayda aw shay'un mustadir la sha'ra fihi, kamar ka ce tabo, domin waje a jikin ɗan adam shi ma in ya zamo tabo ne zaka ga ko da gashi yana fitowa a jikin, to a wajen tabon gashin baya fitowa, ko kuma ka ce abin da ake kira da abin nan kora. To da haka dai manzo Allah ya ce ko dai yawan ku ya zama kamar silin farin gashi a jikin bakin sa, ko kuma kamar tabo a jikin dantsan jaki, ma'ana dai su sun fi ku yawa, ku yawan ku ‘yan kaɗan ne. Akhrajahu al-Bukhari. Amma tare da haka kuma ku ne mafi alheri, ku za ku fi yawan shiga aljanna, su kuma yawan su ya zama yawan banza, taron tsuntsiya ba shara. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 81, shine kitabur riqaq, babu qawlihi azza wa jalla inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Babin da yake magana game da faɗin Allah madaukakin sarki lalle girgizar tashin alkiyama abu ne wanda yake gama. Ana nuna min lokaci yayi, kuma gashi mun zo ƙarshen babi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani game da suna Al'amin. Cikakken suna ne ko kuma ba cikakken suna ba ne? To ban san me kake nufi da cikakken suna ba. Da na san menene cikakken suna kai a wajenka, To da akan wannan zan gina magana. Amma dai in kana nufin suna ne da ake iya kiran mutum da shi, eh, suna ne. Tare da cewa su a wajen Larabawa abin da ake kiran mutum da shi ɗayan uku ne. Akwai alkunya. Alkunya shine ko a ce baban wane ko baban wane ko ɗan wane. Duk abin da ke nuna haihuwa, ɗa ko uba cikin suna, to wannan sunansa alkunya. Kamar Abu Huraira, Abu Sa'idin al-Khudri, ba za ka ce wannan sunansu ba ne, sai dai alkunyarsu ce. To ita ma alkunya ana iya kiran mutum da ita, kamar Ummu Abdullahi, kamar Ummu Salama, Ummu Habiba, Ummu kaza. Waɗannan duk ana iya kiran mutum da su, amma a ƙa'ida ta Larabci ba sunansa al'ismu ba, sunansa alkunyatu. To sannan kuma akwai abin da ake kira da shi kuma al-laqab, laqab, wanda Bahaushe yake ce da shi laƙani ko laƙabi. To shi laƙabi shi kuma suna ne da ake gaya wa mutum, amma shi kuma sakamakon sana'arsa ko ƙabilarsa, a wani lokaci ya zama yabo, a wani lokaci ya zama zargi. An gane ko? Ko wata halitta tasa, kamar a ce malam dogo ko malam gajere. An gane ko? Kamar a ce mai kanwa, wane mai kanwa. An gane ko? Kamar mai sabulu, kamar mai daddawa, kamar mai kaza, kamar mai faskare. Za ka samu wanda haka ake kiransa. To kaga wannan suna ne ana iya gaya wa mutum, amma a ƙa'ida ta Larabawa yana fitowa ne a babin laƙabi, laƙab. An gane ko? To al'amin yana fitowa ne a babin laƙabi, domin sifa ce tana nuna mai amana, mai amana. Al'aminu namiji, al'aminatu ta mace. Amin amintacce, amina amintacciya. To sannan kuma akwai abubuwan da su ba a babin laƙabi suke ba, ba a babin alkunya suke ba, to waɗannan su kuma su ake kira da suna. An gane ko? Wanda sauran sunaye kai tsaye za su shiga cikin wannan. To amma mu a wajen Hausawa muna cakuɗa duka. Wani lokaci sa ga laƙabi suna, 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 alkunya ma suna. To amma su Laraba da yake yare ne mai fasaha, to in sun tashi suna iya warewa su tantance komai. An gane ko? Kaza su ce wannan tsantsagwaron suna ne, kaza kuma wannan alkunya ce, kaza kuma wannan laƙabi ne. Amma ka sani da laƙabin da sunan da alkunyar duk suna iya zama suna, duk ana kiran mutum da su. Shi yasa Allah ya ce wala tanabazu bil alqabi, kada ku rinka jifan junanku da munanan laƙubba. To kuma a ƙarshe sai ce bi isa lismul fusuqu ba'da al iman, cir da sunan fasikanci bayan an yi imani. Kaga ana magana akan laƙabi kuma an dawo magana mai suna. Kenan laƙabin yana iya zamowa mai sunan. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, menene ƙabalu? Wannan tambayarsa ta farko kenan. To ƙabalu shine asali an samu shi daga kalmar alqabdu, alqabdu bidad. To amma Bahaushe kun san ya saba bata dadun ta Larabawa ya maida ita me lamun ko ra'un. Ghairil maghdubi sai ya ce ghairil magharubi, kaga dadun din ya maida ita ra'un. Ke ghairun magalubi, dadun din ya maida ita lamun. Wala dallin sai ce wala lalin ko wala ralin, saboda ɗabi'ar mu ta lalata dadun ɗin Larabawa, wanda kuma dad wasu sun ce a Larabci kaɗai ake da, banda Larabawa babu wata ƙabila da take da harafin dad a cikin yarenta. Shi yasa ma wani lokaci akan yi wa Larabawa laƙabi a ce da su lugatu dad, yaren dadun. An gane ko? Ma'ana yaren da shi kaɗai ke da wannan harafin a duk duniya. Kuma manzo Allah ce da shi khairu man nataqa bid-dad, fiyayyen masu iya faɗar dadun, sallallahu alaihi wasallam. To asalin kalmar qabdu da dadun ce ba da lamun ba, qabalu kamar yadda ka faɗa, ka faɗi qabalu ne da Hausa. To amma in muka maida ita asalin sa ta Larabci qabdu, me ake nufi da qabdu? Qabdu shine kama hannu a cikin sallah ta hanyar ɗorawa a ƙirji a lokacin tsayuwa, wanda wannan yana daga cikin ayyukan sallah na asali. Kamar yadda na gaya mana, dukkan wani annabi ya yi sallah, Sallah ba mu muka fara ba, shari'ar dukkan annabawa akwai me sallah. In ka ɗauki kissar annabawa kana karantawa kana karantawa, duk zaka tarar kowa yana sallah a cikinsu. Annabi Ismail Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. To kuma duk annabawan da aka jero a nan tun daga wazkur fil kitabi Ibrahim, a ƙarshe sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, yan bayan su da suka biyo sai suka daina sallah, nan su suna sallah. To haka a suratul anbiya tun daga walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqina har izuwa ƙarshe, duk annabawan da Allah madaukakin sarki ya ambata sai ya ce wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zaka wa kanu lana khashi'in. Mun yi musu wahayin ayyukan alheri da tsai da sallah da ba da zakka, kuma sun kasance masu tsoron mu. Haka Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Daka da in ka bi kissar annabawa duka zaka tara suna sallah. To duk wani annabi da ya sallah dan kabalu ne, yayi kabalu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce ce inna ma'asharal anbiya umirna bi salat. Mu taron annabawa an umarce mu da abu guda uku. Abu na farko sai ce ta'jilul fitri, gaggauta shan ruwa. Duk annabawa sun yi azumi, kuma a azumin kowane annabi an ce da shi in an zo shan ruwa a yi da gaggawa. Wa ta'khiru sahur, kuma an umarce mu da jinkirta sahur. Sahur sai ƙarshen dare, ba a farkon dare ake yi ba. Duk annabawa haka Allah ya ce su yi a azumin su. To sannan wa anna da'a aymanana ala shama'ilina ala sudurina fi salah, kuma an umarce mu da mu ɗora hannunmu na dama akan hagu akan ƙirjinmu a sallah. Duk annabawa sun yi sallah kuma duk ƴan ƙabalu ne su. Da haka kalmar ƙabalu tana nufin ɗora hannu akan ƙirji, dama akan na hagu a yayin sallah. Malamai suka ce wannan tsayuwar ita ce tsayuwar da tafi dacewa a gaban Allah, ita ce tsayuwar da tafi natsuwa, domin shi ɗan adam zuciyarsa tana da connection da hannunsa. Shi yasa in dai hannu yana motsi to zuciya ba ta da natsuwa, kamar kaɗa ta ake yi. To in kwa za ka riƙe hannunka cak kuma ka ɗora shi akan ƙirji, to zuciyarka za ta samu natsuwa, wanda kuma wannan shine yanayin da ake so ka kasance a sallah, ka zama mai cikakkiyar natsuwa, zuciyarka ba ta motsi, ba ta tafiya nesa, ba ka tunanin wani abu in ba abin da kake ba na sallah ɗin. Amma wani sai ka ga yana sallah kamar yana farati mai tsumman mara tsumman, yana bubbuga hannaye. Kaga wani ya tsaya ya da balance a sallah kamar wanda wani goalkeeper ya da balance. To kaga wannan duk sallah ce wacce a cikin ta babu natsuwa, ba irin sallah annabawa bace ba. Tambayarsa ta biyu ce shin malam wajen riƙe hannu dunduniyar hannun ake riƙewa ko kuwa iya tsintsiyar hannun ake riƙewa? Tsintsiyar hannun ake riƙewa, ko dai kan hannun haka ka ɗora tafi akan tafi ta baya, ko kuma ka kama tsintsiyar hannunka na hagu da tafin hannunka na dama, duk wanda kai duk ɗaya ne. Wannan ana ce da shi wad'u, wannan ana ce da shi qabdu ko ar-rasbu, da ana faɗa kuma duk ya tabbata a cikin hadisi. Amma kaga mutum yayi haka, wannan babu shi, bai zo ba a sunna. An gane ko? Ko kuma wani kaga yayi haka kamar zai shaƙe wuyansa da kansa, da akwai masu yi. Wani kuma kaga ya rungumo cikinsa, a kan ƙirji ake yi. Kuma duk wani labari da ake faɗa cewa wai annabi ne ya taɓa ciwon ciki, ya ƙarya ne. Ba wani magana ciwon ciki a cikin kabalu, hasali ma ai ba ciki ake kamawa ba. Mazhabar Abu Hanifa ne suka ce a kamo cibiya ta hata surra, su ƙarƙashin cibi ake rikewa. Amma wannan babu hujja, hadisan da suka kafa hujja da su hadisai ne masu rauni. Akan ƙirji ake ɗora hannaye a lokacin yin qablu a cikin sallah, kuma qablu shine ya tabbata, sadalu babu shi ko a hadisin ƙarya. Wai sallah hannu a sake babu wannan ko a hadisin ƙarya. Ƙololuwar hujjan masu yi cewa Imamu Malik ne ya taɓa yi, an taɓa ganin Imam Malik ya yi sallah hannunsa a sake. To shi kuma Imamu Malik fatawa ya yi a lokacin, fatawar ta saɓa wa ra'ayin gwamnatin lokacin, sarkin garin, tunda mulki ne a wancan lokaci irin na mulukiya, ba mulki ne na demokaradiyya ba, mulki ne na mulukiya. Aka kamo Imam Malik aka zo da shi kasuwa, aka ce ko ka janye fatawan nan taka ko ai ma bulala. Ya ce sai dai a kashe ni, ba zan janye ba.
Ya zan faɗi gaskiyar da na san tsakanina da Allah zan gamu da Allah akanta, kuma wani ya ce in canja don ra'ayinsa ba tare da hujja ba. Da Imam Malik ya ƙi janyewa, aka sa aka yi masa bulala 100. Wannan bulalar ta taɓa hannunsa, ya sa hannunsa jijiyar hannun ta yi sanyi. Da ya zo sallah ba zai iya ɗora hannunsa akan ƙirji ba, sai ya sallah a sake. To kuma yau sai wasu suke ta yi, su kuma ba bulala 100 aka yi musu ba. Ina ma a ce su ma a kama su a zazzane su bulala 100. Shi addini ana yin sa ne da fahimta da hujja. In kai ma irin wancan uzurin ya same ka, sai kai. Yanzu wani ya sha Panadol saboda kansa yana ciwo, kai kawai da ka zo sai ka danna Panadol, ba ciwon kai ba komai. Saboda me? Saboda wani ya sha Panadol kansa yana ciwo. To kai kanka ne ke ciwo? Shine Bahaushe ce inda wani yayi rawa ya samu kuɗi, wani in yayi fa sai ya sha duka. Shi Imam Malik in ya je wajen Allah yana da uzuri, amma kai in ka je wa Allah a haka kana sallah haka baka da uzuri. Da haka ya kamata mu kiyaye. Takarda ta ƙarshe, mai takarda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah ina neman sanin ma'anar sunan lahira, shin daga ina ya samo asali? Daga al'akhira. Al'akhira da larabci, to ko su larabawan suna faɗatta iri nau'i biyu. Akwai larabawan da idan alhamza ta zo a kan a bayan ma'arifa to ba sa faɗatta a, sai dai su faɗe ta la. Kamar al'awwal sai su ce allawwal, al'akhira sai su ce allakhira. To daga nan Bahaushe shi kuma sai ce lahira. Tun ana faɗan lahira lahira, wanda bai da ka'un sai ce lahira. Shikenan ana nufin ta ƙarshe, kishiyarta shine al'ula ta farko. Kamar yadda Allah ya ce walillahi al'akhiratu am lil insani ma tamanna falillahi al'akhiratu wal ula. To kaga in zaka karanta da qira'ar Warshu, riwaya qira'an Nafi'u, riwayar Warshu, am lil insani ma tamanna, ba zaka ce am lil insani ba, saboda alhamza ta biyo bayan me ma'arifa, sai a cire ta sai a faɗe ta lamu. Sannan walillahi l'akhiratu walula, ba za ka ce ba walillahi al'akhiratu wal'ula, sai dai l'akhiratu walula. Da haka wannan shine asalin sunan lahira. To wannan shine ƙarshen tambayoyin mu, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.